نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid wallafar Sheikhul Islam al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 16 a cikin wannan karatu na Kitabu Tauhid. A yau muna daren 23 ga watan Zulhijja, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1444, daidai da 10 ga watan 7 miladiya 2023. Za mu tashi babun mina shirk an yastaghitha bi ghairillah aw yad'u ghaira. Babin da zai bayanin cewa mina shirki yana daga cikin ayyuka na shirka, an yastaghitha bi ghairillah, mutum ya nemi taimako, mutum ya nemi agaji bi ghairillah da wani Allah, aw yad'u ghaira, ko mutum ya roƙi wani Allah. Kina wannan babi matsaloli guda biyu su ne malam ya haɗe a cikinsu, wanda matsala ta farko ita ce alistighasatu bi ghairillah, neman agaji a wajen wani wanda ba Allah ba. Abinda ake kira neman agaji shine idan mutum ya shiga matsi ko ya shiga tsanani ko bala'i ko tashin hankali, ya nemi ɗauki a wajen wani, wannan shi ake kira da alistighatha, talabul ghauth kenan, neman agaji da taimako. Aw yad'u wa ghayra, ko ka roƙi wani wanda ba Allah ba. Aw yad'u wa ghayra, ko mutum ya roƙi wani wanda ba Allah ba. Wannan matsaloli guda biyu, ta farko neman agaji a wajen wani wanda ba Allah ba, za mu iya kasabta shi gida biyu. Akwai neman agaji cikin abin da ɗan adam yake da iko a kan shi. Halittar Allah Maɗaukakin sarki, akwai ababe wanda Allah ya bai wa 'yan adam iko na su iya yin shi. To neman irin wannan abun a wajen ɗan adam wanda yake mai rai kuma yana halarce a gabanka, wannan baya da laifi in dai yana da iko a kan shi. Misali, mutum ne gidan shi ya kama da gobara, sai ya yi kururuwa ya kira ka, bayan ga ka kana da iko na ka je ka kashe wannan gobarar, sannan kuma kana da rai ba matacce kake ba, sannan kuma kana halarce ba babu kanan ba, to wannan ya halatta. Daga cikin dalilan da ke nuna cewa irin wannan neman agaji ya halatta, akwai abin da Allah ya ba da labari a kai a suratu Al-Qasas game da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da wannan ɗan Banu Isra'il ya nemi agaji a wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam akan wani daga cikin Qibtawa. Allah ya ce fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi. Kaga wannan mutumin daga cikin Banu Isra'il ya nemi taimako ko mu ce agaji a wajen Annabi Musa Cikin abin da Annabi Musa yake da iko a kai. Na ɗaya kenan. Sannan lokacin da ya nemi wannan agajin ga Annabi Musa yana da rai. Sannan kuma na uku, Annabi Musa na halarce a gaban shi. To duk abin da ake kira neman agaji idan ya cika waɗannan sharuɗa guda uku, to ba shirka ba ne. Wannan ya halatta, ba matsala a ciki. Amma idan ya zamanto mutum yana so ya nemi agaji ga halitta cikin abin da ba wanda adda iko a kai sai Allah shi kadai, to wannan babu ko shakku shirka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da su da sahabbai suka samu kansu a yanayin yaƙi, kaga samun cin nasara da samun ɗaukaka akan maƙiya ba wanda zai iya baka shi sai Allah. Wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Samun cin nasara a yaƙi ba inda zaka same shi sai a wurin Allah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam sai Allah ya ba da labari game da shi da sahabbai cewa lokacin da suka nemi agaji da taimako a irin wannan halin, ba su kira kowa ba sai Allah Maɗaukakin sarki. Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Allah ya ce ku tuna lokacin da kuka nemi agaji da taimakon Ubangijinku, sai ku Allah ya karɓa muku, ya ƙarfafar da ku da nasarar shi, ya tallafa muku da mala'iku. Kaga a nan da yake samun cin nasara a yaƙi abu ne wanda yake a hannun Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama da su da sahabbai ba su neme shi a wajen wani Allah ba. To da haka a yau da mutum zai shiga wata musiba ko zai shiga wani bala'i ko tashi hankali wanda ba wanda zai iya tsame shi daga ciki sai Allah, duk wanda ya kira to sunan abin da ya shirka ne, kuma shirka ba karama ba, shirka babba mai hidda mutum musulunci. Misali, mutum ne zai yi hatsari da mota, ko kuma mutum ne ya tuntuɓe, ko mutum ne zai nitse a ruwa, ko abin da ya kama da haka, ran shi zai hita, ya shiga wani bala'i ko tashi hankali ko musiba, maimakon ya kira Allah Maɗaukakin sarki, to sai ya kira wani wanda ba Allah ba. Wannan abin da ake kiran shi shirka. Duk abin da ba mai iko a kai sai Allah, roƙon wani Allah ko kiran wani Allah a ciki sunan shi shirka. Wannan hali na farko kenan da neman agaji a wajen wani Allah yake zamantowa shirka, idan ya zamanto ka nemi agajin cikin abin da ba wanda adda iko a kai sai Allah. Na biyu, kiran wanda yake matacce ne ya baka agaji. Abu ne wanda yake sananne cewa wannan rayuwa ta duniya, idan mutum ya riga ya mutu, ya shiga wata duniyar ta daban wadda ake kira alhayatul barzakhiyya, ya je barzakhu kenan. To idan ka shiga bala'i ko ka shiga matsala sai ka kira wanda ya mutu, wannan me yake nunawa? Cewa ka ƙudurce aƙidar cewa wannan wanda ya mutu in an shiga damuwa duk wanda ya kira shi yana ji. Sannan na biyu, bayan yana ji, yana da wata fawa, yana da wani ƙarfi da wani iko wanda zai iya kawo maka tallafi da agaji, wanda asuli wanda ya mutu baya mallakar duk waɗannan ababe. Da haka sai ya zamanto idan ka kira matacce ka aikata abin da ake kira shirka. Allah madaukakin sarki ya gayi cewa wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama. Ba wanda ya ɓace kamar mutumin da yake kiran wanda ba zai iya karɓa ma ba. Wanda yake cikin kabari ko wanda ya mutu, da zaka kira shi ba zai yi ka ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in ma kun kira su ba za su ji kiran ku ba. Kuma in an kaddara ma za su ji, Allah ya ce walau sami'u mastajabu lakum, ko ma sun ji kiran ku ba za su iya karɓa muku ba su biya muku buƙatar ku da kuke nema a wajensu. Kuma Allah ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma ranar kiyama za su butulce, za su kahirce ma Shirkar da kuka yi da su. Wannan sai nuna kiran matattu shirka ne a shi. An fahimci wannan? Da haka ba a neman agaji a wajen wanda ya mutu. Sannan abu na uku, ko da yana da rai, idan dai yana inda baka nan, inda bai jinka, to kuma hawar yau shirka ne. Kana a nan, malaminka na Makka, kana a nan, malaminka na Misra ko yana Sham, ko kana a nan, malaminka na Amerika, sai ga mota tana tangal-tangal da kai za ta juye, ka shiga bala'i da musiba kenan. Sai ka kira shehinka da yake Makka ko Bagadaza ko a ƙasar Sham. Wannan kiran da kai mi yake nunawa? Ka ƙudurta cewa ne yana da at-tasarrufu fil kaun, yana da ikon jujjuyawa a cikin duniya. Sannan kuma ka ba shi matsayin as-sami'u lil aswati kulliha, ka ɗauka cewa duk wanda ya kira shi yana jin muryar shi, shi yasa ka kira shi. To wannan shi ma sai zaman to babi ne na ainihin shirka. Idan ka fahimci bambancin waɗannan ababe guda uku, to bi iznillahi ta'ala ka fahimci babin alistighatha. To yan bid'a sukan iya kawo ma shubuhohi a nan, su ce idan ba a kiran wani Allah ya kawo agaji, me yasa gobe ranar tashin kiyama in ta rikice ma mutane za a zo a kwashi juna, a zo wajen Annabi Nuh, a zo wajen Annabi Adam, a zo wajen Annabi Nuh, a zo wajen Annabi Isa, a zo wajen Annabi Musa kamin shi, a zo wajen Annabi Isa, sai daga ƙarshe a nemi agaji wajen Annabi alaihi salatu wassalam cewa ya neman ma mutane ceto a wurin Allah. Sai ceto gashi hatta ulul azmi minar rusul sun nuna cewa a waje wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai nuna cewa ana neman agaji da Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ce wannan hadisi kawai ka yi tsammanin ka kawo muna hujja ne wadda za ta tsare aƙidarka, amma asali wannan hadisin aƙidarka yake rugujewa. Na ɗaya, mu muna magana a nan duniya, kai kuma kana maganar ina? Lahira. Abu na ɗaya kenan. Sannan na biyu, a lahirar ma lokacin da aka nemi agajin Annabi alaihi salatu wassalam, yana da ikon abin da aka nema gare shi ko bai da? Yana da iko. Mu kuma ba ma inkarin ka nemi agaji a wajen mutum cikin abin da yake da iko a kai. Da haka wannan shubuha ce mayyita fariga la qimata laha, shubuha ce wadda ba ta da gurin zama a musulunci. Sannan shubuha ta biyu da za su kama ka, sai su ce ga Jibrila lokacin da aka jewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin wuta, ya zo ya nemi ya agaza ma Annabi Ibrahim, amma kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya ce ba ni son neman agajinka, na Allah nake so. To kaga wannan hadisi asali ma hujja ne akan ka, in an sallama ingancin shi ma kenan ko? Tayyib, akwai malaman da ke ce hadisi ne hasan. Tayyib, hadisin ya inganta. Asuli a nan in ma inda cewa ne kai Annabi Ibrahim ya nemi agajin Jibril, to amma shi Jibril din ya ka ɗauki ya ce na Allah nake so ba naka ba. Mu kuma agajin wa muke ci da ka nema kullum? Agajin Allah. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ko da a lokacin da ya zo Annabi Ibrahim ya nemi agaji a wajen shi, ya neme shi ne da abin da yana da iko a kai, ga shi halarce kuma yana da ikon ya ba shi gudunmuwa ta ya ɗauke shi kada ya afka cikin wannan wutar. Da haka asali wannan baya cin karo da abin da muke bayani a kai. Sannan ku lura da wani abu, a ko da yaushe 'yan bid'a sukan yi ƙoƙari su rage darajar Allah su ɗaga darajar wani ne. Wa illa in ba baka gamsu da Allah ba ko baka girmamar da Allah yadda ya cancanci ka girmama shi, me yasa za mu rinka gardama ni da kai ina cewa a nemi agajin Allah, kana cewa a nemi agajin wani? Muƙaddara a babin ƙaddarawa da sallamawa, in ma wanda ka ce a kira ɗin yana iya agajin, da shi da Allah waye? Ha? Ba ka tunta shi da Allah. To me yasa in na ce a kira Allah sai ka ji kana da matsala da damuwa? Me yasa?
Allah ba ya ishe ka ba? Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, Allah ya wadatar da kai. Ha? Ko ba haka ba? In dai ka yarda Allah ya isa, micece matsalar da ke gare ka in an ce a tsaya ga Allah kawai? Me matsalar ka? Allah baya iyawa ne? Ko wanda kake so a kira din yayi Allah ne a wajenka? Ko kana so ka daidaita shi da Allah ne? To galibi inda shubuha ke shigo ma, inda shaidan ke shigo ma yan bid'a, shine a lokacin da kake cewa kada a nemi agajin kowa cikin musiba da bala'i sai Allah kawai, sai ya nuna musu cewa kana kaskantar da wanda suke so a roƙa ne. In annabi ne alayhi salatu wassalam, ko wani daga cikin mala'iku, ko wani daga cikin waliyai, ko wani daga cikin mutanen kirki, sai shaidan ya nuna musu cewa wai kana ga tauye matsayin shi ne. Wanda wannan ba haka ba ne ko kadai. Lokacin da Ahlus sunna ke cewa in an shiga bala'i ba a kiran suna annabi alaihi salatu wassalam, ba a neman ɗauki in an shiga musiba sai a wajen Allah, ba ana tauye haƙƙin annabi ba ne. A'a, babi ne na adalci. Abin da yake haƙƙi na Allah, haƙƙi ne na Allah ne shi kadai. Matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan, ba sai mun ba annabi matsayin Allah sannan muke girmama shi ba alaihi salatu wassalam. Malai ce au yad'u wa ghaira, ko mutun ya roki wani Allah. To kiran wani Allah shi ma abin da dai muka gayi a babin alistighatha shi ne abin da zaka gayi a nan. Duk abin da ba mai iko a kan shi sai Allah, in ka roƙi halitta shi ka yi shirka. Ba mai iya ba da arziki sai Allah, ba mai iya ba da aihuwa sai Allah, ba mai iya ba da waraka sai Allah, ba mai iya ɗauke ma kunci da talauci sai Allah. To sai ka roƙi wani Allah, ko annabi ne, ko mala'ika ne, ko shehi ne, ko ma wa ka kira da ba Allah ba, suna abin da kai shirka. An fahimci wannan? Amma idan ka kira ɗan adam cikin abin da yake da iko a kai wanda zai iya tallafa maka, wannan ba matsala ba ce. Tare da cewa asuli ma an tawaya ce ka roƙi wani ko da abin da yake da iko a kai, asuli tawaya ce. Na daga cikin mubaya'ar da annabi ya da waɗansu sahabbai cewa kada su tambayi wani komai in ba Allah. Ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai in yana saman doki, in bulala shi ta faɗo, bai cewa wane mai komin, tare da cewa kana da iko a kai, sai dai ya sauke da kanshi. An fahimci wannan? Da haka du'a'u ghairillah, roƙon wani Allah cikin abin da ba wanda adda iko a kai sai Allah, wannan shirka ne. To ga dalilai da malam zai koro muna domin tabbatar da waɗannan matsaloli da ya bayani a kai. Malam ya ce wa qaulillahi ta'ala, da faɗar Allah Maɗaukakin sarki da Allah yake cewa wala tad'u, kada ka kira, min dunillahi, koma bayan Allah, ma la yanfa'uka wala yadurruka, abin da ba zai iya amfanar da kai ba kuma ba zai iya cutar da kai ba. Duk wani wanda ba Allah ba, ko annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ko manzo ne daga cikin manzanni, ko mala'ika ne, kaddara ma alkhairi ko sharri ba a hannun shi yake ba, a hannun Allah yake. Da haka Allah ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka. Nassan a cikin Qur'ani Allah ya ce ma annabi qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Ka gaya musu kai annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce musu cutarwarsu ko unhwanuwarsu ko shiriyarsu ta taufiki, wannan baka mallakarta. Annabi aka ce ya gaya ma mutane wannan a Qur'ani, a suratul jinni. To kaga duk wanda ba annabi ba cikin halittu, to kasa annabi yake sallallahu alaihi wasallam. To idan an ce annabin da shine shugaban halittu, la yamliku laka darran wala naf'an, bai mallakar maka cutarwa ko unhwani, to wa kuma zaka kira bayan shi? Babu. Wato duk matsayin da aka ce a babin halitta annabi ya kasa, to ba a nema a wajen wani. Me ma'anar ya kasa? Ya kasa a babin abin da haƙƙi ne na Allah, ba a babin ɗan adamtaka ba, ba a babin haƙƙi wanda yake na ainihin halittu ba. Sai Allah ya ce fa in fa'alta, in ko kai wannan abin da muka hana ka na.
Na cewa kar ka kira wani Allah, fa in fa'alta, sai kai ka kira, fa innaka idan lamina zalimina, to babu ko shakku kenan kai ka zama to cikin azzalumai. To nan menene az-zulmu? Shine ash-shirk. Inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ce mai girma. A musulunci malamai sukan ce zalunci gida uku ne, amma mafi girma daga cikin nau'ukan zalunci shine ka ɗauki haƙƙin Allah ka baiwa wani Allah shi. Wannan ƙarshen zalunci kenan. Matsayi wanda na Allah ne ko haƙƙi na Allah ka baiwa annabi daga cikin annabawa ko mala'iku daga cikin mala'ika daga cikin mala'iku ko wani aljani ko wani wanda kake ganin girman shi, wannan ƙarshen zalunci kenan, saboda shirka ne. Sai Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Allah ya shahe ka da cuta, wato ya jarrabe ka da wata cuta ko musiba ko bala'i, talauci, rishin aihuwa, rishin lahiya ko abin da ya kama da haka, Allah ya ce fala kashifa lahu, ba wanda ya isa ya yaye mashi, illa huwa, sai dai shi Allah nan. Fala kashifa lahu, annaba sun shiga da manzanni da duk wani shehi da ka sani, mai dogon rawani ko gajere, mai karamar karama ko babba, duka fala kashifa lahu, ba wanda zai iya ɗauke ma matsalar da kake a cikinta, illa huwa, sai dai shi Allah shi kadai. To kaga wannan aya ta nuna cewa kiran wani Allah cikin abin da Allah kawai yake da iko a kai, wannan shirka ne. Wa qaulihi, da maganar Allah da yake cewa fabtahu inda Allahi rizqa, idan dai za ku nemi arziki to ku nemi arzikin nan a wurin Allah. Wa'buduhu, kuma ku bauta ma Allah shi kadai, banda wani shi. Wannan ayar tana bayanin wani ɓangare ne na addu'a, na roƙo. Daga cikin ababen da bawa yake addu'a ya roƙa akwai arrizku, arziki. Tayyib, wannan arzikin ba wanda ya isa ya baka shi in ba Allah ba. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. A rayuwar nan ta duniya Allah ya ce mu ke rabu, mu ba wani shugabanci, wani kuma shi ake shugabanta, mu yi wani mai kuɗi, wani kuma mai arziki, wani yana da dukiya mai tarin yawa, wani kuma tsaka-tsakiya ne, wani kuma talaka ne, wani kuma talaka ne talak. Duk wannan kason da rabon aikin Allah ne. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. Allah ne fifitar da sashen ku akan sashe a babin arziki. Shi yasa ai tun kana a cikin cikin mahaifiyanka, hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa bayan mutum an gama halittar ka za a hura maka rai, sai a yi umarni ga mala'ika bai katbi rizqihi, za a rubuce arzikinka gaba ɗaya. Da haka arzikin nan ana samun shi ne wurin Allah ba wurin wani ba. Da haka Allah ya ce fabtagu inda Allahi arrizqa, ku nemi arziki a wajen Allah, wa'buduhu, kuma ku bauta ma Allah, ku bauta ma Allah madaukakin sarki. Saboda haka ya ku yan uwa musulmai, ba a neman arziki a wajen wani wanda ba Allah ba madaukakin sarki. Wanda duk zaka samu ya zo ya zauna a wajen wani kabari, ko ya zo ya zauna a gaban wani shehi yana neman wai ya bashi arziki, to wannan katon mushriki ne. Da kunnan mu a ƙasar nan mun ji shehin da ya rena hankalin mabiyan shi yake cewa duk arzikinku da zai kwararo daga Allah sai ya biyo a takanmu, da haka mu ne ke rabawa. Ya ce su ke raba arziki. To kaga wannan ai ƙaramin mushiriki ne in ka kwatanta shi da wanda ya ce in Allah ya kuskure su ke gyara. Wannan duk mun yi shi da yaran mu ɓaro-ɓaro. Kuma wai irin waɗannan mushrikai wana musu kallon malamai ko shehunnai ko waliyai wai a cikin musulunci. Ina alaƙar waɗannan da alaƙar musulunci? Wallahi Kirista ya yi alaƙa da musulunci sama da irin wannan. Saboda duk lalacewa Kirista, ni dai ban taɓa jin Kiristan da ya ce In Allah ya kuskure suke mai gyara ba. Duk lalacewar Kirista, wai sai wani wanda za a ce ma shehi da sunan ɗariƙa a musulunci ya ce in Allah ya kuskure suke mishi gyara. Kaga wannan su ne matsalar musulunci. Dole sai an wanke musulunci daga waɗannan ƙazaman waɗanda sun shi asulinsu zanadika, waɗanda su ne malamai ke ce ma zindiƙai, masu hitowa da rigan musulunci amma a cikin musulunci suna ƙumshe da kayirci, suna bin musulmai masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna gurɓatar musu da aƙida. Ba wanda ya cuci musulmai masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar irin waɗannan zindiƙan sufaye. Dan duk wani gama garin mutum da kaga yana begen ɗariƙa, galibinsu da yawansu wallahi su Annabi ne ke kai su, saboda an nuna mai, an ce mai ɗariƙa me yake ciki, istighfari ne da kalmar shahada la ilaha illallah da barin shan taba da girman uwaye. Wani musulmin ƙwarai bai son waɗannan? Duk musulmin ƙwarai yana son wannan istighfari, kalmar shahada la ilaha illallah, barin shan taba, girmama iyaye. Duk musulmi ya yarda da waɗannan ababe. To da su ne ake horautar masoya Allah da manzon shi. Sai a ce wannan ita ce ɗariƙa. Ashe bai san ba daga can ƙasa akwai ababen da suke kama da wannan. Ba a yi sati biyu ba, wani daga cikin 'yan ɗariƙa da ya tuba ya bar ɗariƙar, ba a yi sati biyu ba har yanzu, da jawabin abin da ba tuban shi ba, abin da nake so in gayi din da ya faru, ba a yi sati biyu ba, shi a ɗariƙar ya narke duk abin da ka sani, wani tarbiyya, wani wasu duk tsiyarsu ya yi, amma ya tuba ya dawo sunna ya zaman shi. To ana nan sai wani ɗan ɗariƙa ya tsokano shi, to sai ya hosa kwai, ya ce ya rantse da Allah ababen da zai gayi ɗin nan a ɗariƙa shi ya san shi bai kai su ba. Ya ce dan hatta salatul fati da ku kuke karanta kafa kaza ka zauna Allahumma salli ala Muhammad al-fatihi lima uglika har zuwa ƙarshe, ya ce karanta salati da wannan salon, ya ce na ku ya ku bayu ne a ɗariƙa. Sai ya rinka gayin rumuz code wanda da su ne ba a abbreviation salatin ake ba a karanta shi. Can da ya mai wankin babban bargo, bayan 'yan kwanaki sai ga wani ya hiddo sanarwa a cikin 'yan ɗariƙa, ya ce wasiya da nasiha, duk inda 'yan ɗariƙa suke suna musu nasiha, duk wanda aka san ya shiga ya hita to a bar gardama da shi, saboda akwai sirrin cikin gida wanda waɗansunsu suka sani, in aka tsokano su to za su fallasa. Yanzu dan Allah wannan bai isa ya sa ka bar ɗariƙar ba. Mafi girman shehinsu a nan ƙasar, lokacin da ya ga an rutse ɗariƙar tana ga shan duka da ƙur'ani da sunna, ya hito ya jawabi ya ce ɗariƙar na, ya ce ai ku 'yan ɗariƙa ku kai muna kuskure, ya ce ba abu ce wanda ake tallaba a kafofin sadarwa, ya ce abu ne ana yin shi a zawiya, a masallaci, a ɓoye. Na ce ina ruwan ƙwaya? Yawa ka san ƙwaya duk inda ake saida ta lungu ne, ba a hitowa a sarari ana tallar ƙwaya, sai dai a shiga lungu, to zawiya kenan. Da haka ya ce a bar zancen ɗariƙa kan WhatsApp ko kan kafofin sadarwa, a rinka yi a cikin gidaje ko kuma a rinka yi a zawiyoyi. Saboda me? Shi da kanshi ya tabbatar da cewa maganarsu da suke tana fallasa su. Yanzu shi karan kanshi, shi wannan shehin din, a lokacin da yake shuru mutane da yawa ba su rena shi ba, amma daga lokacin da ya fara hitowa cewa duk bala'in da yake faruwa a duniya tun daga farkon duniya har yau duk Tijjani ke ɗauke shi, to daga nan sai aka fara fahimtar wannan wani abu ne na daban. Lokacin da suka gayyato wani wanda suka ce wai shi kan Tijjani ne a nan Jazair, wai in yayi sheda a ƙasar nan duk bala'in da ke nan tahiya zai yi shedar shi, sai ga shi bayan wannan korona ta bayyana, kuma a korona sai muka ga shi ma ɗin da takunkumi. Kai da shedarka ke ɗauke bala'i, in ba baƙin ciki da ƙeta ba, mi zai sa ka sa takunkumi? Ka sheda man korona ta tahi. To amma sai ya sa takunkumi, ko shi ma korona yake tsoro. To haka suke wasa da hankalin talakawa da hankalin gama garin musulmai.
Ana nuna maka cewa son annabi ne ake sallallahu alaihi wasallam, alhali rosa addinin annabi ne ake yi alaihi salatu wassalam. Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa wa man adallu, Allah ya ce wai wane ne ya bata, mimman yad'u min dunillah, kamar irin mutumin da yake kiran koma bayan Allah, man la yastajibu lahu, wannan koma bayan Allah wanda ba zai iya karɓa mai abin da yake kira ba, yake roƙon shi akai, ila yawmil qiyama, har kiyama ba zai iya karɓa ma ba. In ka zo ka shekara ƙarni ɗaya kana kiran Tijjani ko Inyasi ko Abdulkadir Jilani ko kana kiran Shehu Dan Fodiyo su biya ma buƙata, har abu saka wallahi ba za su iya ba. Allah madaukakin sarki ya ce man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama wa hum an du'aihim ghafilun. Addu'ar da kake ma sun gafala, ba su ma san kana yi ba, ba su san da ita ba. Allah kuma ya ce wa idza hushira nasu kanu lahum a'da'an. Masu roƙon wani Allah waɗanda suka roƙa ɗin nan, in aka taso gobe kiyama ga su ga waɗanda suka roƙe su, to za su zamanto ma juna maƙiya. Wa kanu bi ibadatihim kafirina, kuma za su kahirce mai ibadar da aka yi musu. Wannan sai nuna cewa addu'a da kiran wani ibada ce. Ai wannan nassi hadisi a Tirmidhi ya bayyanar. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce addu'a'u huwa al-ibada, addu'a ita ce ibada. Da haka a duk faɗin musulunci ba wata ibada wadda za ka samu wadda da kyar ka gabata makale da addu'a, zai yi wahala. Kusan mafi yawan ibadodi da ake a musulunci sai kaga suna da alaƙa da addu'a, ko dai du'a'u mas'ala ko kuma du'a'u ibada. Ita sallah kam haddith wala haraj, hajji haddith wala haraj, yanka, duk suna ɗauke da addu'a. Da haka addu'a ibada ce, bai halatta tunda ibada ce ka yi ma wani ita wanda ba Allah ba. Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa amman yujibu al-mudtarra idza da'ahu. Allah ya ce wai shin wane ne yake karɓan kiran wanda ya shiga kunci da damuwa, idza da'ahu, a lokacin da ya kira shi. Wa yakshifu su'a, kuma wane ne wanda in ka shiga cikin mummunan hali, mummunan abu, waye yake yaye maka wannan damuwar? Amsar shi ne Allah. Wannan aƙidar ko kahiran Makka sun yadda da ita, cewa in dai duniya ta matse, bala'i yayi bala'i, to ko Lata da Uzza ba zancen kiransu, wanda su ne mafi girman gumakan da suke bauta ma. Lata, Uzza, Hubal, duk ba sa kiransu. Allah ya gai cewa in sun shiga a cikin jirgin ruwa, fa idza rakibu fil fulk da'u Allah mukhlisina lahu, da sun ga jirgin ruwa na tangal tangal zai juye da su, to da'u Allah mukhlisina lahu dina, sai ga sun koma roƙon Allah shi kadai, ba zancen Lata, ba zancen Uzza. To su Abu Jahal da su Abu Lahabi don haka suke yi. Amma sai ka samu wani yau a gidan musulunci ya ce shi musulmi ne, amma ya ce in ka shiga irin halin da shi Abu Jahal ma Allah yake kira, shi kuma sai ya ce ma ka kira shehi. To da kahircin wannan na Abu Jahal waye sauƙi? Shi Abu Jahal ya san in duniya ta matse to sai Allah, in an shiga damuwa sai Allah, in bala'i ya zo sai Allah, shi kadai ke iya magani. Amma wani ya ce shi musulmi ne, amma kuma ya ce in an shiga har da shi daga cikin kahirai suka ce akhlisu du'a, a tsarkake addu'a ga Allah kawai. Fa innahu la yunjikum min hadhihi illa Allah, ba mai kuɓutar da ku sai Allah a nan. Yace abin na ku tsiya ne ke. In dai in an shiga matsala Allah kadai ke iya, an shiga matsala ya iya hiddan, balle ana kwanciyar hankali. Yace to shi in ya tsira daga nan, ya ce wallahi zai koma wajen Muhammad ya shiga musulunci. Kenan Allah nan shi kadai ya kamata a riƙe. Wannan shine addinin musulunci. Ka saki kowa wanda ba Allah ba. Duk in ka shiga bala'i, musiba, tashin hankali, talauci, matsala, kawai ka kira Allah. In kuma man yujibu al-mudtarra, ba wanda ya isa ya karɓa ma in ka shiga matsala sai dai Allah shi kadai. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda.
Ka san Allah, ka kiyaye dokokin shi lokacin da kake cikin yulwa. In ka shiga tsanani, Allah madaukakin sarki kuma zai cire ka daga damuwa. Ku dubi dukkan annabawa, ku karanta Qur'ani, ba annabin da ya taba shiga matsala ya kira sunan wani annabi ko manzo, babu shi. Ai annabawa sun yi juna daraja ko? To me yasa wanda yake ganin wane ya hi shi falala, in ya shiga matsala ba zai yi tawassuli da shi ba? Ba su yi. Sai dai kaji suna rabbana dukkansu. Annabi Zakariya da ya fama da rishin aihuwa, Allah ya kira. Hunalika da'a Zakariya rabba, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Annabi Yunus, lokacin da kihi ya haɗe shi, me ya ce? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Duka haka sauran annabawa in suka shiga matsala, zaka ga Allah madaukakin sarki kawai suke kira. Da haka su da kansu annabawa ba sun zo ba ne su ce ma ka bauta muna mu. Su annabawa aikinsu shine sun zo ne su gwada ma ga hanyar da za ta kai ka ga Allah. Iyakacin aikinsu kenan. Ba cewa suke a ba su ibada ba ko a yi musu ibada. Su ‘yan aike ne daga Allah masu nuna ma hanyar da za ta kai ka ga Allah madaukakin sarki. Da haka duk wanda zai ƙoƙarin ya raba ka da Allah, ya rataye ka ga kan shi ko ga malaman shi, to maki musulunci ne ko makiyin kai. Nan a garin, a ƙasar nan muka shi aka yi tallar kissar Wali dan Nasiru Musa Alkahira. Mutane ne wasu sun zo suna tahiya da shehi da muridin shi. Sai shi shehin ya ce, ni zan kira Allah, kai kuma ka kira ni. Wato ya raba shi da Allah. Wai me yasa? Wai shi bai kai ba ya kira Allah. Shi muridin bai kai ya kira Allah ba, amma shi yana da matsayin ya kira Allah. Da haka shi muridi ya riƙe shehi, shi kuma shehin zai kai shi ga Allah. Wannan ita ce shirka su Abuja. Lata da Uzza, dukkan su za ka yi sunaye, musamman Lata, mutumin kirki ne. Mun karanta da kuwa cewa yana masu hajji hidima, mutum ne mai karamci. Lokacin da ya mutu, suka yi mutum mutumin shi ko suka yi gini kan kabarin shi, suka dawo suka rinka bauta, saboda suna ganin cewa yana da alfarma da daraja a wajen Allah. In sun yi kamun kafa da shi, zai kai su ga Allah. Ba shi ne Allah madaukakin sarki yake cewa idan an yi musu magana game da abin da suke bauta ma, sukan ce inna ma na'buduhum kai illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ba abin da yasa suke bauta ma Lata da Uzza da sauransu, sai dan su waɗannan su za su ja su su kai su ga Allah. Ba ta suka yi ɗariƙa 360 da nawa ne ba, suka ce kowanne za ka riƙe shehin ne, shi shehin ya kai ka ga annabi. Ina ka samu? Ina ka samu wannan? Ba ku ji wanda ya ce ko annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana, in dai ga shehinka, bai halatta ka bar shehi ka je wajen annabi. Yanzu wannan zindiƙin za ka kira shi da sunan masoyin annabi? Yau duk gwagwarmayar da ake a nan duniyar, a cikin halittu kana da wanda yi maka annabi ne? Sai aka ce ma alaihi salatu wassalam, aka ce ma ko gashi a gabanka, to sai dai ka riƙe shi, ba za ka je gare shi ba. Yau ka kwaba shehin man kai gaba. Wai shehuntakan nan, wai mi ya kai shi a matsayin? Ɗayan biyu ne: ko ka ce zindiƙanci da kafirci ya bashi, to baka da buƙatar wannan. Ko ka ce salahi da nagarta da ibada, kai waye gaya ma ba za ka iya yin shi a wajen Allah ba? An fahimta? Da haka duk wanda yake tsammanin kana jiran wani shehi ya yi ma ceto, to ma'anar wa ceto sai ka samu faci ne kake samun ceto. Yanzu idan kana da mota, yaushe kake buƙata taya ta biyar? In kana da matsala, in ɗaya daga cikin hudun ta samu matsala, sai ka cire ɗayan, sai ka sa ta biyar, ka samu faci kenan. To shi ne ma'anar kana jiran Tijjani ya cece ka, wato kai ka ma tabbatar da a lahira kai dan matsala ne, za ka samu faci. Shi Tijjanin me yasa kai ba za ka cece shi ba? An fahimci wannan? Kar wanda ya maida ka dakiki a musulunci. Allah ya ga inna akramakum indallahi Atqakum. Wanda yi kowa a wajen Allah shine mafi jin tsoron Allah. Ranar tashin kiyama ana iya cetonka, kai ma kana iya kai ceto. Amma me zai sa kai ceto? Shine in ka zama mutumin kirki. Salihai da waliyai suna ceto. Da haka ka yi ƙoƙari ka zama nagari, in wani ya samu matsala kai ka cece shi. Ya yi a ce kai ka samu matsala aka cece ka. An fahimci wannan? Sannan daga cikin 'yan adam, duk ceton wanda ba annabi ba alaihi salatu wassalam bai kai ga na annabi ba. Maimakon ka tsaya kana addu'ar wani shehi wanda an yi shekara 1000 ana musulunci kamin ya zo duniya, ka tsaya ka yi addu'ar ya cece ka, me yasa ba za ka ce roƙi Allah ba, Allah ya sa annabi ya cece ka? Shikenan ai. Me yasa muke yin addu'ar bayan an gama kiran sallah? Shi ne don mu samu ceton annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ka kana ɓata lokaci ga inda asalin magani yake, ka tsaya kana riƙe reshe, reshen kuma yana wahalar da kai a banza, wanda sunan shi ko a fiqhu bai zo balle a hadisi, a littafin fiqhu ma babu sunan shi, yana ɓata maka lokaci a banza. Mala ya ce wa al'aya zuwa ƙarshen aya. Wa rawa Tabarani, al-Imam Tabarani ya rawaito bi isnadihi, da isnadin shi, annahu kana fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallama munafiqun yu'zi al-mu'minina. A zamanin annabi alaihi salatu wasallam akwai wani munafiki wanda yake cutar da muminai. Kusan wannan ya daga cikin ɗabi'un munafikai, iza'ul mu'minin, ƙoƙarin cutar da muminai ta ɓangaren yi musu ƙazafi, yi musu ƙarya, tugumar su da abin da suka barranta da gare shi. Shi yasa Allah ya ce wallazina yu'zuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Wayanda suke cutar da masu imani da laihin da ba su aikata ba, to waɗannan sun ɗaukar ma kansu laihi babba mai girma da ƙiran ƙarya da suka ƙirƙiro. To kaga a kwanan nan ma na ji wannan da yake Tawa, Muhammadu ko Mamma ake ce mai kowaye, Mamman Sani Tambari. Haka kawai ba jin kunya ba jin tsoron Allah ya ce niƙabi ta'addanci ne. Niƙabi ta'addanci ne. Kuma mafi yawan matan da ke sa niƙabi saboda ta'addanci suke sa. Kaga wannan tugumar mata masu imani ne daga abin da suka barranta daga gare shi. Shi da kanshi ya san shi makaryaci ne. Dan wallahi da mafi yawan mata masu sa niƙabi 'yan ta'adda ne, da bai samu damar gayin wannan magana a Tawa ba. Da shi da kanshi ya san ƙarya yake. Amma inna ma huwa hawa, son zuciya. Walladhina yu'dhuna almu'minina wal mu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Matan da suke kame kansu, masu imani, suna ƙoƙarin aiki da shari'a, ka zo ka tugume su da ta'addanci. Kuma yanzu irin ka in ba baka da kunya ba, dan ka manta kai wane ne, kai zaka tugumar al'afifa da irin wannan tsiyar. Ya kamata ka ji ma kanka kunya. Sannan duk malaman musulunci kaf sun yadda da cewa niqabi addini ne. Duka. Sabanin da ke tsakanin malaman musulunci shine, shin niqabi wajibi ne ko ba wajibi ba ne, ko yaushe yake zama wajibi? Dukkan mazhabobi kaf sai ka samu ɗaya daga cikin maganganun nan a cikin littafansu, har Malikiyar da yake guri da ita, ya karanta Mawahibul Jalil. To kaga sukar abin da aka yi ittifaki kan cewa musulunci ne, wannan babun ne min abwabin ridda. Da aka yi tare da makan shi dan musuluncin da ya rage bai. Saboda irin waɗannan maganganu na daga cikin maganganun da ke yadda mutum a musulunci, sukar abin da addini ne. Hadisi ne a Bukhari, annabi alaihi salatu wassalam da ya zo yana bayani game da abin da in mace ta ɗauki ihrami za ta yi, sai annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wala tantaqib almar'a, mace ba ta sanya niqabi in ta ɗauki haramar aikin hajji ko umara, Wala talbas al-quffazain, ba ta sanya gan safa ta hannu. Me yasa annabi ce kar ta sa? Saboda al'adar lokacin mata masu imani na sawa. Shine sai aka ce to idan za ku je hajji ko umara kada ku sanya. Duk da haka a Sunan Abi Dawud, Aisha radiyallahu anha take cewa idan maza suka zo wucewa suna cikin aikin hajji, jilbabin da gare suke janyowa su riƙe fuskokinsu don kan maza su gansu. Aisha yar ta'adda ce? Za ka tugumi matan sahabbai da cewa 'yan ta'adda ne su ma? Da haka wannan maganar ya zama wajibi ya tuba ya janye ta, wajibi ne akan shi wannan. Sannan abun ba haushin mutum kamar hadisai a Bukhari da Muslim, ka je ka ɗauko rubabban hadisi munkar cewa wai annabi ya ga wata alaihi salatu wassalam cewa ƙafafunta babu lalle, hannuwanta babu lalle, fuskarta babu lalle. Wannan hadisi munkar ne, kuma yadda ya hakaito shi ma ya yi ƙarya a ciki. Hadisin ma ba haka yake ba, duk da hadisin munkar ne, duk da hadisin munkar ne ya haɗa da ƙarya a ciki. To irin waɗannan malalata su ne al'umma yau ke ruɗuwa da su, da sunan cewa wai malamai ne, da sunan cewa wai ana ɗaukar addini gare su. In aka fatattake su aka yi bayani a ce kun cika zahi. To yaushe kake so mu yi zafi? Sai an gama ɓalla musuluncin gaba ɗaya? Shiru akan irin waɗannan wallahi musiba ce, saboda akwai du'afa'ul ilmi a cikin mutane. Akwai wanda ilimin su mai rauni ne. Shi da ya ga wani an ce ba da an ce malam ne ba, musamman ya je ya ja aya, to shi kenan. Yanzu mazhabar waɗansu daga cikin malaman da ke ganin cewa niqabi wajibi ne, dukkan su za ka tuhume su da cewa 'yan ta'adda ne? Malaman musulunci za ka tuhume su da cewa 'yan ta'adda ne? Sai ka rasa irin waɗannan mutane da wace duniya suke, sai ka rasa waye suke ma aiki, musulunci ko wani mutum. Ba za ka ji kunyar ganin irin waɗannan maganganu ba. A yau idan aka ce an cire mata masu niƙabi a cikin al'umma, an tugume su da cewa 'yan ta'adda ne ko ta'addanci suke, ganin mace miliyan nawa za a tuguma a duniya? Amma ba mamaki, daman biri ya yi kama da mutum. Wanda duk kaga sunna ta zahiri ma ta gagare shi, to ka ji waɗansu maganganun da gare shi ba mamaki ba ne. Ba wanda niƙabi yake ƙona mare illa maridun nafs, wanda yake so ya kalli matan mutane ya more. Da haka ya biyo ya ga ɗib ba komai sai imani, sai ya ji ta ƙuna mai, an yi mai ta'addanci. Fassarar magana kenan, fassarar magana kenan. Faƙala ba'dhum, lokacin da aka samu wani munafiki a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam wanda yake cutar da mu'minai, faqala ba'dhum, sai waɗansu daga cikin sahabbai suka ce, qumu bina nastaghithu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ku tashi mu je wajen Annabi alaihi salatu wassalam mu nemi agaji min hadha almunafiq, daga wannan munafikin. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, innahu la yustaghathu bi, yadda lamari yake ni ba a neman agaji a wurina, inna ma yustaghathu billah, kadai ana neman agaji ne a wajen Allah. A nan a ta'liqin da ke wajena, mai ta'liq ya ce Ahmadu, wato rahu Ahmad da lamba ya bayar, ya ce kuma Hasan ne kamar da yake cikin Majma'uz Zawaid na Al-Haythami. Waɗansu malamai suna raunana wannan hadisi, cewa wannan hadisi ne wanda yake da'ifi, amma abin da yake ciki na tabbatar da cewa ana neman agaji ne a wajen Allah, wannan sauran nasoshi dalilai na shari'a suna tabbatar da shi. Sannan zahirin wannan hadisin, abin da sahabbai aka ce sun nema a wurin Annabi alaihi salatu wassalam ɗayan biyu ne na neman agaji. Ko ya zamanto sun nemi agaji game da shi ta ya ɗauki matakin da yake da iko a kai, wanda ga wanda asali ba matsala ba ce. Sai dai ya ce innahu la yustaghathu bi min babi saddi dhari'a, dan ya toshe ƙofar banna. Ko kuma ya zamanto sun nemi agajin abin da ba wanda yake da iko a kai sai Allah game da wannan minahikin, shi yasa ya ce innahu la yustaghathu bi, to ni ba a neman agaji a wajena, inna ma yustaghathu billah, ana neman agaji ne A wajen Allah shi kaɗai. To wannan shi ne ƙarshen nassoshi wanda malam ya kawo a nan. To yana ganin kuma ne ya kamata mu kwana saboda matsalolin suna da yawa, lokaci ya ba za mu iya ƙarasa su ba. Hada wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.